Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi'u darajatul wadudu kashful ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Dan uwa, ka ɗauko wannan kace in yi bayani akan wannan. Ko na gaske ne ko damfara ne? Abdul kenan, kace ina canja kala kaman hawainiya. Kace ina canja kala kaman hawainiya. Wataran a ganni kaman soko, wataran a ganni kaman yaro ƙarami, wataran fuska na yana haske, wataran no, ba haka ba ne. Abun da muke aiki da su ɗin, ka yi tunani. Shekara 2 ina yin TikTok. Kullum sabon abu nake gaya ma. Na baya na bari shekara 2. Mai gida, ka san akwai wani abu da ko mai hankali kai ko mahaukaci ya san akwai wani abu. Ni ban ce ni wali ne ba. Haka zalika ban ce ma na fi kowa ba. Amma ni ɗin daban ne kawai. Idan ka fahimci magana haka, shi kenan, baka fahimce shi haka ba, ka yanke hukuncin da ka ga dama. Amma idonka idona ma za ka san wannan akwai wani abu. Tabbas akwai abun da Allah ya yi masa. Kwano nan, in har ka samu mai kyau na shi, shine na arziki. Akwai abun da za a saka a ciki ka rufe. Mai gida, kullum za ka iya bani ba zai taɓa ƙarewa ba. Amma ƙadangaren nan da ake gani a ciki ba ƙadangare ba ne ba fa. Akwai wani abu ne mai kama da ƙadangare. Shi yawanci Afirka nan ba yawa. Shi ne. Kaga wannan abu mai kama da ƙadangaren nan, Allah ya ba shi baiwa. Duk inda gwal yake a ƙasa ya sani. Wannan. Duk inda gwal yake Allah ya ba shi sani, yana sani. Sai sa baka ga masu neman gwal sosai kansu suke yanka ba, sai su haɗa da gwal, sai su haɗa da garin gwal, suna amfani da shi, suna samun gwal da yawa. In an shiga rami akwai tocila ai. Kan wannan fa suke dakawa. Su daka make sai su shafa bakin tocilan da suke kunna cikin rami. Yawanci kafin ka fita Allah zai iya haɗa ka da gwal. Wannan. Mai gida, dabba guda huɗu, dabba huɗu Allah ya yi su daban. Alade Allah ya yi shi daban. Kare Allah ya yi shi daban. Kuliya Allah ya yi shi daban da wannan abu. Hancin alade shi zai iya baka kuɗi a kwana 41, billahi lazi illahu. Ban ce za ka zama miliyoniya ba fa, amma za ka yi mamaki fa. Hancin alade kawai. Kawai abu ne wanda in baka ci, haka zalika cinsa ba kyau ga musulmi. Baran faɗa ba. Alade abun da ya haramta shi, yana da wani ƙashi ne a jikin shi ko kuma jijiya ne. In kana cin naman alade sosai, jijiyan yana da tauri. Duk ranar da ka ci jijiyan shi kenan, ciwo zai kama ka ba zai warke ba. Yawanci ma ko da ko ciwon hanta yake sa, ba za ka taɓa warke ba. Alade. Haka zalika alade yana da wani ƙashi, in ka haɗu da shi har ka mutu ba za ka talauce ba. Hancin alade, mai gida, idan an gaya ma magana akan hancin alade, billahi lazi za ka ɗauka karya ne, sai ka gwada ka gani. Ba ƙaramin kuɗi ba fa. Kare, hancin kare shi ma haka ne, hancin kura haka ne. Hancin kuliya da hancin kura idan ka haɗa kwana 33 ne. Duk abun da ka saka cikin hatimin Allah zai baka. Wannan zan iya ajiye hannuna a Kur'ani yanzu saboda na sa na samu. Ba miliyan 1 ba 2 ba. Na yi ne. Hancin kura da na kuliya. Hancin kare da na alade masifa ne. Shit. Idan mutum yana har ƙarshen duniya kai kana nan, akwai aikin da za ka yi da hancin alade ka saka allura a ciki. Ko mutuwa zai yi sai ya ji, ko ba jirgin sama sai ya nemi hanyar zuwa. Muhammad, ni ne na faɗa. Amma ire-iren waɗannan abubuwan duk suna da yanayi ne. Mai gida, idan wannan mai kyau ne, dan akwai mai nauyi, akwai lenge-lenge. Ka gane?
Lange-langen ma idan ka taɓa wurin ƙadangaren za ka ga kaman akwai. Mai nauyin idan ka jijjiga shi ma za ka gane mai nauyin ne mai kyau. Mai nauyin nan yanzu kwanon nan kawai mai nauyinsa ka zuba ruwa a ciki ka rufe. In gari ya waye ka duba ruwa. Daga nan ma ka san akwai babban abu a ciki. Ka duba ruwa, me za ka ga ruwa ciki. Ko ka ɗauki ɗanyen nama ka saka a ciki ka rufe ka bari. In ya kwana gari ya waye in ka zo ɗauka ya soyu ko kuma ka ga ya bushe ƙararau za ka iya ci ba tare da an kunna mai wuta ko kendir ko wani abu. Abun mamaki ne. Amma mai kyau nashi nake magana kai. Mara kyau nashi fa baya yi. Wannan kwanon ƙwaya ɗaya in har ka samu ka gama da kuɗi, saboda Yahudawan za su siya ne fiye da tunaninka. Wannan kwano idan ka aje kan angulu a cikin kwanon ka rufe kwana 7, in ka ciro kan angulun ka je gun masu rufe laya su rufe ma duk abin da ka faɗa a kan angulun, ka sa layan a bakinka ka ce zai faru a lokacin a take. Wane kaza ya hau jirgin sama yana so jirgin ya faɗi duk su mutu. Ka faɗa ka tofa ka ciza za su mutu. Wane kaza yana gidan shi yana so ya same ni yanzu yanzu, in ka yi zai. Wane kaza yana son karɓar miliyon kaza gun shi. Ka faɗa ka tofa ka ciza zai zo ya baka. Sai dai mai shi bai san ka ba. Shi yasa ake cewa faɗa da malami ba shine matsalan ba, daren shine matsala. In ka ga ka yi faɗa da malami, Allah ya barka. Ka sake yi, Allah ya barka. Ka sake yi, Allah ya barka. Ba malami ba ne. So ɗaya za ka taɓa malami ɗan halak zai yafe, saboda Annabi ya ce mu yi yafiya. Na biyu kuskure. Na uku da gangan ne, ko ka kashe mai shi, shi ya siya da kuɗin shi. Mai gida ba za ka gaya mun komai akan wannan abun ba. Kwano nan idan kana da shi mai gida, gwara ma kar ka siyar. Wallahi in ka siyar za ka yi da na sani in har mai kyau nashi ne. In har mai kyau nashi. Kwano nan yana da wani aiki idan ka sarrafa, in ka saka naira 100,000, gobe za ka zo ka ɗauki 100,000 kuma za ka ga wani 100,000 a ƙasa. Amma bai da kyau fa. Saboda masu shago na unguwanku da masu sayar da abubuwa na unguwanku duk za su zara a gunsu. Tabbas za su ga sun sayar da 3,000, za su zo su irga 2,800, 2,000 wani lokaci suna zara ne. Amma duk ranar da ka ɗebi kuɗin ciki gaba ɗaya shi kenan bari ƙara aiki. Gida ire-iren waɗannan abun a ganina duka shirme ne. Ina da kimiyya na shi. Sisin gwal yanzu za mu ajiye a ciki guda tara. Mu mantar idan muka dawo za mu ɗauki tara kuma za mu bar tara a ciki. Me yasa? Sirri ne. Mai gida Allah ya sa mu dace. Ina gan kunne ya ji ya kamata gangan jiki ya tsira. Haka zalika ba ni da yaro mai ɗaga waya. Ba ni da yaro wanda zai tura mu account number sa ka sa mai kuɗi, ban da su fa. Account ɗina ɗaya ne, GT 0685 shine account ɗina. Idan ka tura wa wani kuɗinka, kai asaran kuɗinka. In wani ya ɗaga waya kuna magana wai malam ya ce mu yi magana, ƙaryansa ne. Idan kun ba da kuɗinku za ku yi asara. Iya magana zan gaya muku, amma kun same ni baki to baki shi ke. Ni zan sa su aiki su je su yi. Ban ba shi umarni su ɗaga waya har su ce maka wai kana da kaza, kana da kaza ba. Ban taɓa yi. Mutane ku yi hattara. Allah ya sa mu dace. Su waye ne wannan?